الحمد لله الذي رفع بالعلم أقداره وجعل السنة حسنا منيئا وأقام بالحجة ميزان الحق فلا يميل ماء الهواء ولا يضطرب ماء الضجيج. الصلاة والسلام على سيدنا محمد إمام النبيين وخاتم المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين صافيا، ومن اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، أنقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 12 ga watan Shawwal, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446 ko da 47, wanda ya daidai da 31 ga watan uku shekara 2026, inda muke gabatar da karatu na sati-sati, wato cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalin wa Aqibati Zalika, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna. Wannan shine majalisi na 106 ga waɗanda suke riƙe da littafi a hannunsu. Za mu tashi shafi na 326. Malam ya ce al-uslubul khamisu, hanya ta biyar da mutanen nan suke bi. In ba a manta ba, malam yana magana cewa hanyoyin da makiya addinin Allah suke bi wajen yakar addini shine asalibun fit tadyiqi wat ta'til wal man'i, hanyoyi wajen ya za a takura wa masu da'awa, yaya za a yi a kora da'awar da suke, ya za a yi a hana su da'awa. To sai ya kawo na farko man'ur rasul wal mu'minina min izhari dinihim, a hana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da waɗanda suke tare da shi wajen bayyana addini. Idan wannan hanyar ba ta yi ba, sai su canja wata. Man'ur rasul min tabligir risala, a hana annabi ya isar da saƙon Allah. Idan wannan ba ta yi ba, sai su sake canza wata. Man wusulid da'awati, a hana da'awar ta kai ilan nasu, zuwa ga mutane. In wannan hanyar ba ta yi ba, man'un nasu min ad-dukhul fil islam, hana mutane shiga addinin musulunci. To shine malam ya ce al-uslubul khamis, hanya ta biyar, wanda na huɗu shine man'un nasu min ad-dukhul fil islam, wanda muka faɗa muka ce Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa manna'il lil khair, babu alheri a duniya da za a hana mutane shiga kamar addinin musulunci. To suna yin wannan. To sai malam ya ce man untisharid da'awati fil afaqi, to hana da'awar musulunci yaɗuwa a sasannin duniya. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce yuriduna, mutanen nan suna nufin liyutfi'u nurallahi, sai sun bice hasken Allah, bi afwahihim, da bakinsu, wallahu mutimmu nurihi, shi kuma Allah sai ya cika hasken addinin sa, walau karihal kafiruna, koda ko kafare sun ki. Huwa alladhi, shi Allah shine wanda arsala rasulahu, ya aiko manzansa, bil huda, da shiriya, wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kullihi, kuma sai ya rinjayar da addinin akan kowane addini a duniya, walau karihal mushrikuna, koda ko mushrikai sun ki. Yadda addinin musulunci yake a duniya, kai ka san ba dan akwai mai shi ba, wallahi in nan ta galibin wanda suke riƙe da addinin da yanzu ba addinin a doron ƙasa, amma ka san akwai mai shi. Da shi yasa in banda kafiriwa ba ne da tun daga zamanin annabi a fara addini mutum ɗaya, shi matarsa a gida na Khadija, Warqata bin Nawfal a zo waje. To shi yasa kaga Allah nan sai ya ce walau karihal mushrikuna walau karihal kafiruna.
Kamar yadda haka Allah ya faɗa cewa innal ladhina kafaru, wayanda suke kafirai ne, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi, za su kashe kuɗin su don su lalata addinin Allah. Allah ya ce fasayunfiqunaha, za su kashe kuɗin, summa takunu alaihim hasara. Alhasara ita ce nadama ta ƙarshe wacce babu irinta. Sannan daga baya sai sun zo sun yi nadama, sun mayi gulabuna, sannan kuma sai an rinjaye su, in ji Allah subhanahu wata'ala. To shine malam yake ta lamma daqat bi rasulillahi subula, lokacin da hanyoyi suka takure wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, washtadda bihi adal mushrikina, su tawan mushrikai ta tsananta ga manzon Allah, lada'a ila uslubin akhar, sai manzon Allah ya canja, ya laɓe zuwa ga wata hanya ta daban, yadmanu, wanda zai samu aminci, zai lamunce lidda'awati, ga da'awa, baqa'uha, wanzuwarta, wastimraruha, da ci gabanta. Idan kana karantarwa a guri, maslaha na iya sawa ka tashi daga nan ka koma nan ka ci gaba. Amma wai dan akwai matsala ba a cewa an bari. Baka taba ganin wanda ya buɗe shago ba saboda ana samun matsala ya ce to billahi allazi, tunda dai duk ƙoƙarin da nake, ya rantsi da Allah ya daina kasuwancin nan? Ka taba gani? To tunda ko harkar ka ta yau da gobe da kake yi kana samun matsala, kuma baka ce ka daina ta ba dan akwai matsala, to ya za harkar addini a ce an daina? To wa hadha al-uslub, wannan hanyar, huwa muhawalati naqli da'awa, shine ciranto da'awa ila bi'atin ukhra munasiba, zuwa ga wata bi'a ta daban wacce ta dace. In nan abubuwa sun yi kamari, an ƙi fahimta, wasu sun tsaya kai da fata ba za ka yaɗa da'awa ba, to sai ka duba akwai wata hanyar da nan kana iya ɗan kaucewa ka koma zuwa ga inda za ka iya ɗaukar saƙon ka kai, wa makanun amin, da kuma gurin da yake yana da aminci, tantaliqu minhu, wacce za ta tafi tare da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa kana sallallahu alaihi wa sallama ya ardi nafsahu alal qaba'ili, sai manzon Allah ya zo yana bujuro da kanshi akan kabilu, fil mawasimi, a lokuta na ibadu irin na jahiliya, tunda yana cikin abin da ya mutsa shi suka yi, suka lalata, suka shigo da abubuwa. Amma tun kafin Allah ya aiko annabi suna zuwa aikin hajji irin nasu na jahiliya, wal aswaqi, da kasuwanni. Ku duba ku gani, a wannan yanayin annabi yake ribantar in sun zo daga garuruwa, tunda an hana yin da'awa a Makka, to sai ribanci lokacin aikin hajji. Haka nan fa kasuwa manzon Allah zai shigo, wa gairi ha, da wannan min tajammu'ati, wato a min tajammu'ati al-ma'rufa, na guraren da ake taruwa wanda yake sananni ne. Sai manzon Allah ya zo yana amfani da waɗannan guraren dan yaɗa da'awa. Fa hassat Quraish bi khatr hadha at-tawajjuh, to daga nan sai Qurayshawa suka fara jin motsin wannan hanyar kuma da annabi ya ɗauka yanzu, to ita ma fa tana da haɗari, kamar yadda Allah ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra, lokacin da ya ga alama, ya ji motsin cewa ga kafirci nan, wasa'at, to sai ta tashi wajen yin aiki ila man'ihi, zuwa ga hana manzon Allah. Kun ga a garin Makka sun hana, amma lokacin da annabi ya fahimci idan lokacin aikin hajji ya zo ko wata munasaba ta zo wacce ake amfani da ita a zo a sati ko wata wajen cin kasuwa, sai manzon Allah ya zo lokacin aikin hajji dan yi da'awa ko ya je kasuwar dan ya kira mutane zuwa ga Allah. To da suka gano wannan abin yana da haɗari, wannan ɗin ma sai suka miƙe cewa sai sun hana. Da haka mastata'at ila zalika sabilan, bata samu damar zuwa ga wannan ba. Wa min dalika, daga cikin wannan, ma kana yasna'uhu Abu Lahab, abin da Abu Lahab yake aikata wa manzon Allah, ammir rasuli, dan uwan mahaifin manzon Allah. Fa an Rabi'at bin Abbad radiyallahu anhu qala, yake cewa ra'aitu Aba Lahab bi Ukkaza, na ga Abu Lahab a suqi Ukkaza, ɗaya daga cikin kasuwanni ne da suke ci tun a jahiliya. Wa huwa yattabi'u rasulullahi wa yaqulu, manzon Allah yana bi cikin kasuwa yana kiran mutane, yana da'awa, Yana jama'a a zo a shiga addinin musulunci. Abu Lahab, jama'a fa, ɗan uwan baban Annabi fa, shi kuma yana biye da shi a ina? A baya. Wa yaqulu, yana cewa, ya ayyuhan nas, idan manzon Allah ya ce ya ku mutane, ku zo ku ce la ilaha illallah, ku karɓi addinin musulunci, ku rabauta, shi kuma Abu Lahab yana biye da Annabi a baya, yana cewa ya ku mutane, inna hadha qad gawa, wannan mutumin da kuke ganin shi batacce ne, halakakke ne. Fala yughyannakum an alihati abaikum, kakku bari ya batar da ku daga abin da iyayenku suke bautawa. Wa rasulullahi yafirru minhu, shi kuma Annabi yana ƙoƙarin ya guje daga duk inda ya ga Abu Lahab ɗin nan fa. Wa huwa ala isrihi, shi kuma Abu Lahab ɗin nan yana biye da Annabi a baya. Dan Allah, wannan wani irin cin diddigi ne? Eh, ka tafi kasuwa, ka ga inda shubhar take ko? Duk wanda aka ga yana da wannan alaƙar da kai, a ce ɗan uwan mahaifinka ne, to shubha ta farko da za a fara ɗauka ce to kai ɗin kai ne mara mutunci. A ce baban shi ne fa. Da Allah jama'a, in wannan abin da yake faɗa gaskiya ne, ta ya za a yi baban shi zo yana cewa ƙarya yake, ya ƙaryata shi? Eh, to galibin hasadar da mutane ke samu, wala wani lokaci daga ƴan uwanka na kusa take farawa. Eh, wa rasulullahi yafirru minhu wa huwa ala ithrihi, shi kuma yana bin Annabi a baya. Wa nahnu nattabi'uhu, mu kuma muna bin shi a baya. Wa nahnu gilmanu, lokacin muna ƙananan yara, kwakwalwar mu ta kiyaye. Yace ka anni anzuru ilaihi ahulu, ya ce kaman ina kallon shi yana ƙoƙarin kange Annabi lokacin da Annabi yake ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga Allah. Sannan zaga darace ni, yana da zanko gashi guda biyu ko gashi mai yawa wanda ya zubo masa hakka faɗa. Abu yadan nasi, mafi hasken mutane. Sannan wa ajmalahum, ya'ani Abalahab, shi yana kyakkyawan mutum ne. Ai sun ce ana kiransa Abu Lahab ne li ishraqatu wajhihi, saboda fuskarsa tana da haske. Ka ko san wanda aka ce dama ya hada jini da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da baban Annabi da shi babansa da ai dan an ce maka kyakkyawa ne, ai babun mamaki ba ne ko? An fahimta ai. Amma kuma ga irin mu'amalar da ya zo yana wa manzon Allah. Wa qad kana lidhalika asaruhu albayyin, wannan ya zama yana da tasiri wanda yake a bayyane. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala, yake cewa labitha Rasulullahi wato 10 sinin, manzon Allah ya zauna shekara 10 ko? Qala kam labithtum? Qalu labithna yawman. To labisa Rasulullahi, Annabi ya zauna 10 sinin, shekara 10, yattabi'ul hajj fi manazilihim, yana bin masaukan alhazai a gurin zamansu, fil mausimi wa bi Majanna, a mausim wajen taron aikin hajji ya zo suki Majanna, wa bi Ukasa, wa bi manazilihim, ya zo masaukinsu bi Mina, Amina. Haka fa Annabi ya ce da a wannan fa shekara wajen 10. Ya ƙulu, yana cewa man yu'ini, dan Allah waye zai tattaro ni? Wa yansurni, waye zai taimake ni? Hatta uballiga risalati rabbi, har sai na isar da saƙon Allah. Walahul janna, ni kuma duk wanda ya tattaro ni, ya taimake ni, ya bani gudunmawa, shi kuma yana da wa. Ku duba ku ga yadda Annabi yake magiya. Dan Allah waye zai taimaka mu? Waye zai tattaro ni? Sai yasa kaga Allah sai ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wa'inda suka bi manzon Allah, fala yajidu ahadan yansuruhu, ba zai samu mutum ɗaya wanda zai tashi ce zai taimaka wa Annabi, wai uyihi, ya ce zai tattaro Annabi. Yasa ga mutanen Madina Allah ya ce wallazina awaw wa nasaruhu, wanda suka tattaro Annabi suka taimake shi, yace ulaika humul mu'minuna haqqan, wa'annan su ne masu imani na gaske. Hatta innar rajula, har sai da ya zamanto mutum, yarhalu min Mudarin aw min al-Yaman, yakan yi tafiya daga kabilar Mudar ko Yaman, fa ya'tihi qaumuhu, sai mutanansa su zo masa, fa yaquluna lahu, sai su ce masa ihdar gulamu Quraish.
To in ka je garin Makkan nan fa, akwai wani matashi cikin Qurayshawa. Kaga lokacin fa Annabi shekararsa 40, amma saboda wulakanci, amma ana cewa Annabi gula. Bayan ku duk fayil ɗin da kake da shi da hukuncin da za a ma a gaban Allah shi za a ko kuwa? Amma sai ce wannan yara ko dan saboda ya ga furfura bata keto maka wa qa'u shawa'ibu shayyab, sai ce yaro. La yaftinan, la yaftinnaka, kada ya fitine ka. Wa yamshi bayna rihalihim, Annabi yana tafiya tsakanin masaukansu, yad'uhum ila Allah azza wa jalla, yana kiransu zuwa ga Allah. Yashiruna, wato yushiruna, suna nuni ilaihi, zuwa ga Annabi, bil asabi, da ‘yan yatsunsa. Wannan ya zo cikin littafin wato Musnad na al-Imam Ahmad da kuma wa Zahabi, as-Siratun Nabawiyya, a shafi na 200. To in wannan hanyar bata fa'inin tasharat ad-da'watu fil afaqi, in aka ga da'awar yanzu an ɗauki matakin hana ta yaɗuwa a sassan ƙasa, to sai kuma a canza hanya. Don ku gane maɓannata masu yaƙar addini ba hanya ɗaya suke bi ba. Kuma don wannan ba ta yi nasara ba, ba shi ke sa bari mu kama hannunmu ba mu haƙura. Tunani suke ya za su canza wata. Shi yasa abin da yake da matsala, ɗan kirki ya zauna, ɗan banza ya miƙe. Duk sanda mutanen banza suka tashi sai sun yaɗa ɓanna, amma mutanen kirki suka koma suka yi mai suka zauna, to baka da yadda za ka yi, dole lokacin sai an samu matsala. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, na jarrabu sashen ku da sashi. Allah ya ce a tasbirun, ko za ku yi haƙuri kuwa? Yasa ya ce wa kana rabbuka basira. In kuna musulmi, Allah ya jarrabe ku da wanda ba musulmi ba, a gani za ku yi haƙuri ko ba za ku yi ba. In kuna ahli sunna, Allah ya jarrabe ku da yan bid'a, a ga ya za a yi. Za su tashi su ce sai sun yaɗa banna, ko kuma zaunawa za ku yi ku bar su su yaɗa bannan, ko ya za a yi? Ko kuwa lokacin da wasu za su buɗe tashoshi na batsa, sai ga Allah sai kawo su kuma tashoshi na alkhairi za su buɗe a muƙabilin wancan. Shi yasa Allah ya ce walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan Allah na tunkuɗa wasu mutane da wasu mutane ba, da fasadatil ardu, ai da ƙasa ta lalace ai. To wa kana laha atba'un fil kharij, kuma gaskiyar in ta zaman tana da mabiya a waje, laja al mujrimuna ila uslubin akhar, sai wa'annan masu kunnan kake sai sake canja wata hanya. Wa huwa al uslubu sadis, man ar-rasul wal mu'minina min al hijra. In an yi ƙoƙarin hana da'awar ta yaɗu a wasu sassa an kasa, aka takura takura wadda ta kai, to yanzu nan inda kuke ba za ku iya yin addini ba, kuna buƙatar sai kun bar gurin. To gurin ma ba a so ku bar shi, saboda ai in kuka bar nan gurin kuka tafi wani gurin, daga nan hijirar za ta sa addinin ya yaɗu. Wannan shine dalilin da yasa Allah yake faɗa cewa ya ibadi inna ardi wasi'a, ya ku bayina, ƙasata tana da yalwa. Inda duk ka zauna aka tare aka hana, baka da ikon ka bauta ma Allah a gurin, to ka tashi ka bar gurin, ka tafi inda zaka bauta ma Allah subhanahu wataala. Dan dama Allah bai turo ka ba in dai kana da hali sai dan ka bauta mai. Wannan yasa kuka ga waɗanda suke da damar su hijira suka ki, Allah ya taɓa kwasa kansu akan kin yin hijira. Amma rasul, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa innahum lamma alimu bi azmihi, yayin da suka san cewa Annabi yayi azama, ya yanki alal khuruji, akan sai ya fita, wal hijra, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hijira, badaru, sai suka yi gaugawa, ila aqd istima'in tari'in, zuwa ga kulla zama na gaggawa wanda ya afko babu shiri, fi Darin Nadwa, a inda ake ce masa Darin Nadawa, littabahusu fi sha'anihi, dan ayi bincike ayi matsaya ɗaya, wani mataki za a ɗaukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad istaqarra ra'ayuhum akhiran, daga ƙarshe ra'ayinsu ya tabbata, suka ɗauki matsaya ɗaya, bi mubarakati shaytani, da gudunmawar shaiɗan da ya zo a sura ta mutum a matsayin bari ya ba su gudunmawa, ala an yamna'uhu min al-khuruj wal hijra, Akan cewa kar su bar manzon Allah ya bar garin Makka ya hijira. Wadhalika bi iraqati damihi, wannan azubar da jinin annabi, ala yadi fitiyatin, akan hannun wasu matasa, min kulli qabilatin min qaba'il Makka, daga kowace kabila daga cikin kabilun Makka. Lokacin da aka fahimci kabilar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito daga cikinta za su iya ba annabi kariya, wasu ko ba dan addini ba ko dan kabilanci. To da aka zo Darun Nadwa ɗin nan, sai aka ce to an fahimci taɓa annabi matsala ne. Akwai waɗanda ba su yadda da addinin ba, amma kasancewar suna da alaƙa da shi ta dangi, in an taɓa shi za a yi bala'i da su. To yanzu ya za a yi? Sai aka ce to abin da za a yi yanzu, kowace ƙabila ta kawo wakilcin mutum ɗaya, ta yadda in an tashi za a mai bugun mutum ɗaya, ta yadda su ƙabilar Banu Hashim ai ba za su iya haɗuwa su yi rigima da dukkan Larabawan da ke Makka ba. In wata ƙabila ce ta je ta kashe annabi, to akwai rigima. Amma abin da za a yanzu, kowace ƙabila ta kawo matashi a cikinta ya wakilce ta wajen ɗaukar nauyin alhakin zubar da jinin annabi, ta yadda in an kashe shi duk Larabawa ke da alhakin kashe annabi. Ita Banu Hashim ba za ta iya haɗuwa ta faɗa da manzon Allah ba, ta yi faɗa ba, dan sai sun ɗauko fansar jinin annabi da aka kashe. Wannan fa ita ce dabarar da aka yi. To da aka yi wannan, liyada adamahu, dan kowace kabila ta sanya jinin annabi bainal qaba'ili, tsakanin kabilu, ko liyudi adamuhu, ko saboda jinin annabi ya tozarta bainal qaba'ili, tsakanin kabilu. Wa fi dhalika qala Allah ta'ala, a cikin wannan ne Allah sai yake cewa: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Ka tuna lokacin da kafirai suka je suka zauna Darun Nadwa suna mitin yadda za a kulla maka makirci. Wasu suka kawo shawara da yusbitu ka, suka ce a kama ka a daure ka, kar ma a bari ka ban Makka. Aw yaqtuluka, wasu suka ce a kashe ka. Aw yukhrijuka, ko suka ce a kore ka ka bar garin ba. Wa yamkuruna, suka kulla dabara yadda za su kama annabin Allah su kashe. Wa yamkurullah, shi kuma Allah ya kulla dabara yadda zai tsallakar da annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wallahu khairul makirin, Allah kuma shine mafi alkhairin wanda suke kulla dabara ka tsallake. Shi yasa kaga Annabi Salihu da Allah yake cewa: walaqad arsalna ila Samud akahum Salihan an ibudullah. Yana zuwa da ajanda cewa abauta ma Allah, fa idahum fariqan yaktasibu, sai ga bangarori guda biyu an hau rigima tsakanin nan da nan. To daga ciki Allah sai ya faɗi cewa kana fil Madinati tis'atu rahat, a cikin garin akwai kwamiti na mutum tara. Allah ya ce yufsiduna fil ardi, banna suke a garin, wala yuslihuna, ba sa gyara. Qalu taqasamu billahi, suka zo suka yi rantsuwa da Allah cikin dare a wajen mitin cewa lanubayyitannahu wa ahlihi, abin da za a yi wa Annabi Salihu, aje a kashe shi da shi da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwalihi, sannan mu zo mu faɗa ma ƴan uwansa mu ce ma shahidina mahalika ahlihi, wala ba mu san yadda aka yi hallaka da shi da ƴan uwansa ba da iyalansa. Wa inna lasadiqu. Wa'anda suke da alhakin in an kashe ka su bincika, su suka naɗa kwamiti suka ce a kashe ka. Don an kashe ka, me za a yi? Saboda haka in gari ya waye, su tara 'yan jaridu su rantsuwa da Allah, in ma ta'aziyya ne ko jana'iza, su riga kowa zuwa gurin ai kuka tare da su, kuma su ce za su ɗauki mataki. Ba zai yi su zura ido ba ana cin mutuncin malaman addini. Allah ya ce wa makaru makaran wa makarna makarnan hum la yashurun. Kaga su sun kulla dabara yadda za su kashe Annabi Salihu, Allah kuma ya kulla dabarar yadda zai tsallakar da shi. Shi yasa Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarna muqamahum ajma'in. Kalli ƙarshen muguwar dabarar da suka kulla na cewa za su kama annabin Allah su kashe, yadda al'amarin ya zama. To ba yau ake shegantaka ba, an daɗe ana yin shegantaka na a zauna a yi mitin ya za a cuci addini, ya za a cuci masu addini. Shi yasa kaga Allah ya ce wa idza adaqana an-nasu rahmatan min ba'di darra massathu idza lahum makarun fi ayatina.
Allah sai ce qulillahu asra'u makara, saboda inna rusulana yaktubu. Duk inda za a zauna a kulla wani mitin na sharri, Allah ya tura 'yan sako su kuma su ɗauko mai za a gurin. To kaga, lakin Allah, sai dai Allah aba, yaƙi, illa an yutammima li nabiyhi hijratahu, sai ya cikawa annabi hijirarsa. Fa kharaja alaihi salatu wassalamu muhajiran, manzon Allah ya fita yana min hijira, ala ragmi min al-hisar al-mafrud, tare da tilastawa na hisar, tsarewa da aka tilasta sai an yi ala dari, a gidan annabi. Aka zo aka sa masu tsaro, ana jiran dakon ko da zai fita, fitar ma a hana shi, ka a bari annabi ya fita. Wa bi suhbatihi Siddiq al-akbar, da kuma abokantakar abokin shi babba Abubakar radiyallahu anhu. Falamma aliman Quraish bi khurujihi, lokacin da Quraishawa ta yi mai ta san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita, inda kun ga da Qurayshawa ta san cewa manzon Allah ya fita, a alana sai ta ba da sanarwa an ja'idatin majziya, akan kyauta da za ta ba da sakamako, liman ya'ti bihi hayyan aw mayyitan, cewa duk wanda ya kawo annabi da rai ko matacce, to ga wasu gagarumin kuɗi an sa. Kamar yadda ce maka ana neman wani wanted, sai ce an sa biliyan 1, miliyan 1000, kai ana so a kawo shi ko a mace ko a raye. Kuma kai kana da hanyar da za ka je ka kaso wannan. An fahimta ya za yi yadda mutane ke son kuɗi yanzu. To haka ta yi, tana jin cewa an yi jiran dako a hana annabi fita, da ba a samu sa'a ba annabi ya fice. Shi yasa hijira fa da ake magana, kakka ɗauka kaman kai ne yanzu in garin Kaduna tauran maka ɗaurin demin minti, kai ka tattara kayanka ka zuba a jaka, a ganka a tasha, wani ina za ka yi? Ka ce wallahi zan yi tafiya ne. Wallahi ba haka abin yake. Sai ka tsaya jiran dako, ka fakaici lokacin da baka tsammanin wani ɗan adam zai ganka. Ba magana kake wai ka ɗauki wani abu na dukiyarka ba, ƙoƙari ma kake kai ya za a yi ka fice ka tsira da addini. Ba haka ake ba. To in ya zamanto shugaban gaba ɗaya, wannan shine tarakkubin da aka yi, jiran da aka yi, sai da ya samu lokacin da ya dace munasu ya iya ficewa daga Makka ya batta, to ya kuma kake tsammanin raguwar mabiya? Eh, to shine kullu zalika min ajli man'ihi, wannan fa duk dan a hana annabi min al-khuruj, na fita. Walakin Allah khayyaba sa'yahum, sai dai Allah ya tabar da wannan aikin nasu. Wa hafiza nabiyahu sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya tsare annabi min kaidihim, daga makircin su. Fa kana alaihi salatu wassalam yaqulu li sahibihi, manzo Allah yana faɗa ga abokinsa, wa huwa yara aqdamal kuffari, yana ganin kafafuwan kafirai, inda babil gari, lokacin a ƙofar kogo, tunda yana cewa la tahzan inna Allaha ma'ana, kakkai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Allah ya ce illa tansuruhu, in kun ki taimakawa manzon Allah, faqad nasarahu Allah, Allah ya gama taimakon sa ma, id akhrajahu alladhina kafaru, tun lokacin da kafirai suka fitar da su, saniya sunaini. Kaga Allah bai ce annabi yana na ɗaya ba, Abubakar da biyu, sai aka ce saniya sunaini iz huma fil gari, lokacin da suke cikin kogo, iz yaqulu, lokacin da annabi yake faɗa li sahibihi, ga sahibansa cewa la tahzan, kakkai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. To abun mamaki, wannan ayar, in ka ji irin yadda 'yan Shi'a suka yi mata muguwar Bakar, in annabi ya bar shi a Makka bai ɗauke shi ya hijira da shi ba, to saboda sharrin sai na Abakar, to zai iya tonawa annabi asiri ga inda annabi yi. Wannan fa a rubuce yake a littafin su. Yanzu kwanan nan cikin abin da nake ta mamaki akan shi da nake karanta littattafan Shi'a, ko kun san a aƙidar Shi'a Duk musulmin duniya da suka yadda nan shine Masjidul Aqsa, abin da ke rubuce a littafin shi a Masjidul Aqsa yana sama ta huɗu ne, ba wannan ba ne Masjidul Aqsa. Eh, ni na faɗi wannan maganar yanzu, wanda bai sani bai sani. A aƙidar 'yan Shi'a, nan gurin da yanzu ake rigima ba shi ba ne Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa a sama ta huɗu yake a aƙidun Shi'a, a littattafansu a rubuce. Kuma inda buƙata za ta kawo, bayan hujja ta littafi da zan kawo maka, ina da murya na saututtuka nasu cewa Masjidul Aqsa ba wannan ba ne. Masjidul Aqsa a aqidar Shi'a a sama ta huɗu yake, haka yake. To yanzu ana ta wannan rigiman kwanan nan, bari zan saka wannan ku ɗan ji kaɗan daga ciki. Wannan ana ce masa Yasir Khabis. Asali mutumin Kuwait ne, ya gudu daga Kuwait ya koma London yana zama. Bari ku ɗan ji wasu kaɗan daga cikin
والد هذا المبغض الناصب أو الناصبي شارك في تلك العملية.
Wannan shi ake ce masa, na san waɗanda suke bibiyan mu ta social media za su ji, amma waɗanda suke bin mu ta nan, zan faɗa abin da yake faɗa da Larabci, ku ji me yake faɗa. Kaga dai da ganin rawanin ba sai an faɗa maka, ka san cewa to lalla wannan musuluncin ka sawwara shi, za ka ji abin da zai faɗa a yanzu, sai ka sawwara wannan wani irin musulunci ne. An fahimta ai? Yanzu mu saurara mu ji.
منافق أو ابن زنا، وأن الشيطان لا محالة شارك والد هذا المبغض الناصب.
A'a, yana maganan cewa dukkan mutumin da ya ƙiyayya da Sayyidina Ali, ai mun san akwai hadisi guda biyu. Ɗaya ya nuna cewa san Ansaru alama ce ta imani, kamar yadda ƙinsa alama ce ta munafunci ko? Haka kuma san Sayyidina Ali alama ce ta imani, ƙinsa alama ce ta wa? To saɓani daban, ƙiyayya daban. Kuna iya saɓani da mutum, amma ba lazim ba ne ya zama maƙiyinka. Saɓanin da ya faru tsakanin sahabban Annabi, saɓani ne ko ƙiyayya ne? Saɓani ne, ba ƙiyayya ba ne. Saboda in kana so ka gane haka, a shafin da ya zo Allah ya ce Muhammadun Rasulullahi, kaga sai da ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Sai ya ce Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari. Kaga sai faɗi sifofin sahabbai ko? Da ya gama, ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan. Da ya gama, in ka taho ɗaya rabin shafin na Suratul Hujurati da kuma ɗaya ɓangaren abin da ya biyo baya, kaga ya ce ai wa alamu anna fikum rasulullahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Sai ce fadlan min Allah wa ni'ma wallahu. Sai ce wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu. Yana ana iya samun ɓangarori guda biyu na mu'mini sai rigima da juna. Shi yasa da ya gama sai ya ce to innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Dukkan mu nan mun sani muna da iyalai. Ɗaiɗai ne wanda za a ce in ka ɗauki kowane gida 90 cikin 105, 95 cikin 100, wataƙila in an samu gida 5 cikin 100 waɗanda ana zaune da matar da miji ba su taɓa saɓani ba, kaga wannan ai ba a ƙiyasi da shi ko? Amma duk gidan da ka ɗauko da matar da mijin, a ce a ɗauko gidan da matar da mijin ba su taɓa saɓani ba, za a samu? Shin saɓani tsakanin mata da miji yana nuna ƙiyayya? Bai nunawa. To yadda saɓani tsakanin ɗa da uba da tsakanin mata da miji bai nuna ƙiyayya, wani lokaci faɗa za ka ga an yi na ƙarshe, an yi doke-doke, an rabu. Can wani lokaci sai kaga an sake daidaita tsakanin mata da wa? Ana yi ko ba a yi? To irin wannan rikicin shine na sahabban Annabi, saɓani ne, ba wai ƙiyayya ba ne ya faru. Shi yasa kaga Allah da kansa sai ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Ina fata an fahimta.
To yanzu sai shi ya gina wannan abin cewa tunda Nana Aisha an samu matsala abin da ya shafi yaƙi Sufinu da wasu abubuwa, to Nana Aisha tana daga cikin maƙiyar Sayyidina Ali. To ba wannan bane, bari ku ji abin da yake faɗa.
أو الناصبي شارك في تلك العملية، فعائشة على هذا منافقة.
Kun gani? To sai yake faɗa cewa duk wanda kaga yana ƙin Sayyidina Ali, to ka tabbatar da cewa shedan yayi musharaka wajen saduwa aka haife shi ne. Sai ya ce to Nana Aisha tana daga cikin waɗanda shedan yayi musharaka da Sayyidina Abubakar wajen saduwa da mahaifiyarta aka haife ta. Bari ku ji.
بنت زنا.
Kun gani? Sai ya kira Nana Aisha, sai ya ce mata ‘yar zina, bintu zina. Haka ya faɗa kalma da kalma. Eh, bari mu ji bintu zina an.
الشيطان شارك أباها في جماعه.
Kun gani? Ash-shaytanu sharaka abaha, shedan yayi musharaka da babanta fi jima'iha, wajen jima'i da mahaifiyarta. Lokacin da sana Abubakar zai yi jima'i da mahaifiyarta, an yi musharaka. Dan Allah, ayyu islamin hada? Wanda suke neman haɗa kai, dan Allah ka kaddara wannan abun wani yake faɗa ma uwarka wannan abun, sai kuma ka zo ka ce a'a, shikenan, ai duk ɗaya ne, ai ba matsala. Bari ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da
فولد لنا هاي المرأة الخبيثة.
Ka gani? Sai ya ce to fa da lana, to daga nan sai aka haifan mana almar alkhabisa, wannan matar datti. Nana Aisha yake kira, yake ce mata Nana Aisha datti. Kai dan Allah yanzu in kana da imani, ana faɗawa matar Annaba haka, ba ka jin tsigar jikinka na tashi? Eh, matar da Annabi ya kwanta a ɗakin ta ranar ƙarshe, a jikinta ya rasu ya koma zuwa ga Allah, wani mutum yana kallon wannan matar yana ce mata ‘yar zina, yana ce mata almar'atul khabisa. Eh, bari ku ci gaba da jin shi ku ji.
التي تسمى عائشة الحميراء.
Kun gani? Allati tusamma Aisha, wacce kuke kiranta Aisha al-Humaira.
أشياء أخرى إضافية، نعم، بس ما راح نقول، بس نقول إشارة.
Wannan kaɗan daga cikin aƙidunsu kenan wayannan mutane. Eh, sai za ga wasu rigingimu da suka taso kwanan nan, ba za mu ce komai ba, sai dai yanzu in matsala ta zo kan aƙida, mu bigi aƙidar, mu faɗi muninta. Wanda ya ga an ci gaba zai ɗauki aƙidar da yake ganin matar Annabi ‘yar zina ce, datti ce, yana ganin an ci gaba, mutane ne masu kishin musulunci, wannan aƙidar ta mai zai ɗauka, gashi ga ta ya ɗauka. Inda yana ganin wannan shine kishin musulunci, ya ɗauka. Ko kuwa mu ja karatu mu koma littafi. Kun gani? Wa huwa yaqulu lahu, yana ce masa, ma dhannuka ya Ababakar, me kake tsammani ya kai Ababakar, bisnaini Allahu salisuhuma, mutane ukun da biyun da Allah ne na ukun su. Fa kanat ainullahi tar'ahuma, sai zamanto idan Allah tana kiyaye da su, hatta wasala ila Madina. Ku duba ku gani, Allah madaukakin sarki da ya zo magana akan Annabi Musa, ba ya ce masa wato wa alqaita alayka mahabbatan minni ba, wa me wala tusna alami, dan a kula da kai akan idan mu. To in kana so ka kalli irin kulawar da Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Musa, ka kalli yadda aka haife shi, da yadda aka jefa shi a cikin wa akwati, da yadda aka yi kaza, da yadda Annabi Musa ya tsallake duka wannan. Fa walitusna ala aini. Annabi Nuhu, kaga Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa shi ma jirginsa, ko an fahimta yi, kaddabat qablahum qaumun Nuh. Aga Allah madaukakin sarki ya magana akan idanunmu da yadda ya sassaka jirgin. To haka ya ce wa annai fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, kai haƙuri, kana kan idanunmu da kulawarmu. Shi yasa wallahi mustahili Bai taɓa yiwa wani a doron ƙasa ya zamanto aƙidarsa wannan ita ce cewa mutanen da suke kwance da Annabi a kwance yana kallon su a matsayin mutanen banza, shi kuma ya ƙudurce wannan aƙidar, kuma ya fito ya faɗa wa duniya, kuma ya ɗauka ya ci banza, ya ci bilis. Wala ba zai yi ba. Yadda kaga ya ce fakanan ainullahi tar'ahu ma hatta wasala ila Madina, to haka idan Allah take kiyaye da Annabi har yanzu da ya bar duniya. Shi yasa alal itlaqi duk duniya babu wani kabari da ake da tabbas cewa wannan kabarin na Annabi ne ake da tabbas, wallahi kabarin Annabi Muhammad ne kadai. Duk kabarin da za a ce maka kabarin Annabi wani na ƙasa kaza na, wallahi hasashe ne, ba tabbas. Amma manzon Allah ne kadai ake da tabbas cewa kabarin sa na guri kaza. Sannan ya za a yi mutanen da Allah bai yadda ba rayuwa ta barzahu, sai da ya raba su ga Abubakar ga Umar a gurin, sannan wani ya zo yana kallon waɗannan mutanen dai da suke rayuwa da Annabi har a rayuwa ta barzahu. In ba ma Ahlus sunna sun lalace ba, yaushe ne mutum ne fa ya zo ya kalli kai ka tabbatar kirkin babanka da kai ya fi sama da ƙasa, sai ya zo ya ce babanka mutumin banza ne amma kai mutumin kirki ne? Wani mai hankali lafiya zai yadda da wannan? Mutum ne bai yadda da musuluncin Abubakar da Umar ba fa, sai kuma kai kana musulunci a nan, sai ya zo ya ce ya yadda kai musulmi ne. In ba ka mai da kanka sakarewa ba, ya za ka yadda? Eh, sai dai in ka yadda cewa musuluncin kana gaba da nasu, to sai ka yadda nasu musuluncin bai yi ba ne naka yi, shi yasa ba a yadda da nasu ba, kai aka yadda da naka. Amma wallahi in dai ka yadda musuluncin Abubakar da Umar ya fi naka, to duk wanda bai yadda da musuluncin Abubakar da Umar ba ya ci ya yadda da musuluncin ka, rena ma wayo yayi. Billahi allazi rena ma wayo yayi. To shine malam ya ce wa ammal mu'minuna, amma su mu'minai, faqad hajara minhum man hajara mustakhfiyan, wanda dai ya hijira a cikin su ya hijira a ɓoye. Wa mun amamuna minhum, an hana waɗanda aka hana a cikin su, Al-Walid bin Al-Walid wa Salmah bin Hisham wa Ayyash bin Abi Rabi'a wa ghayruhum, da wasun su, min al-mustada'afina, cikin masu rauni. Wa kana annabi sallallahu alaihi wa sallama yaɗu lahum fi salati, har sai da ta kai Annabi yana musu addu'a a cikin sallah, hina yarfa'u ra'sahu min ar-ruku'u, lokacin da zai ɗago kansa daga ruku'u, yace: Allahumma, ya Allah, anjil Walid bin al-Walid, Allah ka tseratar da Walid bin al-Walid. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin addu'a, yace wa Salmata bin Hisham wa Ayyash bin Rabi'a bin Abi Rabi'a wal mustada'afina, da masu rauni, min almu'minina, cikin masu imani, Allah madaukakin sarki ka tseratar da su. Haka manzon Allah yake yin addu'a, yana cewa Allah ya tseratar da su, Allah ya tsallakar da su. An fahimta ai? To shine sai malam yake cewa Allahumma, sannan sai manzon Allah ya ce duk wata'ataka ala Mudar, Allah ka tsananta damƙarka akan kabilan Mudar, waja'alha alaihim sinina ka sinin Yusuf, Allah ka jarrabe su da shekaru na fari irin shekarun da aka jarrabi mutanen Annabi Yusuf da shi. Wannan fa bayan ku duba ku ga hijira fa kunkwasa kan wa'in cikin Suratul Nisa Allah ya ce wa innal ladina tawaffahum mala'ikatu, wa'inda mala'iku za su zo ɗaukar ransu, zalimi anfusahum ko zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kansu. An ce ai hijira, suna da damar su yi hijira, suka ƙi tashi su bar Makka su tafi Madina. Sai Allah ya nuna cewa to wallahi duk lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ran mutum, ƙalu, za a tambaye su, za a ce fi makuntu, a ya aka yi, akan me kuka kasance sanda aka ce ku yi hijira kuka ki tashi ku yi hijira? Ƙalu, za su ce kunna mustad'afina fil ardi, ai muna da rauni ne a doron ƙasa, raunin ne yasa ba za mu iya yi ba. Saboda haka shi in kai da'awar a abu a abin da Allah ma ya san ba haka kake ba, ko ka faɗa da baki aikin banza ne. Inda ba sun ce kunna mustadafina fil ardi ba, Allah sai ya ce musu a qalu, sai mala'iku su ce alam takun ardullahi wasi'a, ashe ƙasar Allah ba tana da yalwa ba? Fatuhajiru fiha, me yasa nan da aka hana ku addini ba za ku bari ba ku yi hijira ku tafi inda za ku bauta ma Allah?
Sai ya ce to fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Wa'annan makomar su wuta, saboda an ce su bar Makka, suna da halin barinta, sun ƙi bari. Ana wannan yanayin har mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ran mutum. Guri ne an hana ka ka bauta ma Allah. Kana da ikon da za ka fita daga gurin ka je inda za ka bauta ma Allah, kuma ka ci gaba da zama gurin, an hana ka bautar Allah a gurin. To sai Allah ya ce illal mustada'afina, sai masu rauni. Kaga kenan shi Allah ya san akwai masu raunin, akwai kuma waɗanda suka yi da'awar raunin, amma Allah ya san ƙarya suke yi. Kaga minar rijali wan nisa'i, maza da mata, wal wildan alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila, da ƙananan yaran da hanyar ma da za a bi a bar Makka a tafi Madina ba su ma sani ba. Tunda yanzu hanyar da ake bi yanzu daga Makka a tafi Madina ba fa ita bace hanyar wancan lokacin ta zamanin Annabi. Wancan hanyar ta zamanin Annabi lokacin zagaye ne, sai an zagayo ta Badar sana ake shigowa Madina. To wasu hanyar tafiya ƙasa, tafiya wajen sama da kilomita 500, da mace da ƙaramin yaro da dattijai da wasu wasu ba su ma san to ta ina za a bi ba a baro Makka a taho Madina. To Allah da yake ya san da gaske akwai masu raunin, sai istisna'i, sai ya ce to fa ulaika asallahu an ya'fu anhum wa kana Allah afuwan ghafura. To wannan Allah ya kusa zai musu afuwa. Sai ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Wanda ya hijira saboda Allah, to zai samu ƙasa tana da yalwa, tana da faɗi. A wannan lokacin da ayan nan ta sauka, akwai wani dattijan da shi yana cikin waɗanda ba su da lafiya ba, amma yana ganin cewa tunda yana da 'ya'yan da za su iya ɗaukar shi daga Makka su kai shi Madina, shi bai cikin wanda Allah ya uzuri. Haka ya ce a ɗauke shi a bar Makka da shi a yi Madina, saboda wannan ƙyancewar da Allah ya faɗa cewa waɗanda innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi qalu fima kuntum, za su raunin uzurin shine mustada. Allah zai ce alam takun ardullahi wasi'a. To da aka ɗauke shi, ana kan hanya da shi, kafin a ƙarasa Madina sai ya rasu. Shine Allah ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a. Wa man yakhruj min baitihi, wanda ya fita daga gidansa, muhajiran ila Allah wa rasulihi, zai hijira saboda Allah, zai je garin da manzon Allah yake, summa yudrikuhu al-maut, sannan mutuwa ta riske shi. Dan sanda mutuwa ta riske bawan Allah, ba a riga an ƙarasa Madina ba. A lokacin ne wasu ke cewa kai, ina ma a ce ya ƙarasa, da ya riski ladansa a gurin Allah. Suna wannan tattaunawa nan, shi kuma Allah ya saukar da cewa wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Mutuwa ya riske akan hanya bai ƙarasa ba, ya ma riga ya riske ladansa cikakke a wajen wa? A wajen Allah. Kaga wannan akhrajahu al-Bukhari fi kitab sifat salati, babu yahwi bitakbir hina yasjudu. Sannan wa Muslim, kitabul masajid wa mawadi'us sala, babu istihbab al-qunut fi jami'is salawati idza nazalat bil muslimina nazila. Idan wata musiba ta sauka, ba laifi a ta yin alqunuti ko a yi a sallah asuba, azhar da la'asar da magariba da isha'i, har gwargwadon yadda ake ganin Allah zai ɗauke matsala ɗin. Wa mimman muni amina hijira Ummu Salma radiyallahu anha. Daga cikin waɗanda aka hana hijira akwai Ummu Salma. Wa kana zawjuha Abu Salama bin Abdul Asad radiyallahu anhu huwa awwal man hajara ila al-Madina. Mijinta cikin sahabbai shine farkon wanda ya fara hijira zuwa Madina, farran bidinihi, dan ya gudu da addininsa. Wa kana min sha'aniha fi dhalika ma rawattu bi nafsiha. A ciki sha'aninta akwai abin da ta ruwaito da kanta. Qalat, take cewa lamma ajma'a Abu Salma al-khuruja, yayin da Abu Salma ya tattaro cewa lallai sai ya fita, rahala li ba'iruhu, wato sai ya kawo min raƙuminsa, sai na yi mai, sai na hau. Ko ba za mu yi ƙarasa wannan ba? Eh, to ba zan sani ba. Eh, bari mu ƙarasa wannan. Rahala li ba'irahu, sai ya kawo min raƙumansa, sai na hau.
Thumma hamalani, sannan sai ya ɗauke ni akan shi, wabni alaihi, da ɗana. Thumma kharaja bi yaquduni, sannan ya fita yana jaye da raƙumin. Walamma ra'athu rijalu Bani al-Mughira qawmu Ummu Salma, lokacin da Bani Mughira, mutanen Ummu Salma, suka ganni, qamu ilaihi faqalu, sai suka miƙe wajen mu akanta: ara'aita sahibatana hadhihi alama natrukuka tasiru biha fil bilad? Wannan ara'aita, baka gani ba, sahibatana hadhihi, ai wannan tamu ce. Idan wannan ɗanka ne kana da iko akan shi, ai mu ma wannan 'yan mu ce, muna da iko akan ta. Dan mai zamu baka ka tafi da ita? Fa naza'u khitam al-ba'ir min yadihi, sai suka zare ragamar raƙumi daga hannunsa. Fa akhaduni minhu, sai suka ƙwace ni daga wajensa. Wa gadiba inda zalika rahatu Abi Salma. To shi ma 'yan uwansa a lokacin ganin cewa yana ƙoƙarin ya ɗauke ta hijira tare da ita, ga ɗan shi, mutanenta sun zo sun ƙwace ta daga hannun shi a wannan lokacin. To shi ma sai mutanen shi suka yi fushi. Faqalu, sai suka ce: wallahi la natruku ibnana inda. Kuma tunda abin haka ne, to billahi allazi, tunda kuma kun karɓe yakku, to mu ma dan mu ba za mu bari ta tafi da shi ba. Ka san jahiliya lokacin, abinda ba ma na faɗa ba ne na faɗa ne. Inda a wajenta iz naza'tumuha min sahibina, in dai ka riga lokacin da kuka ƙwace ta daga mutumin mu. Fatajazabu ibni Salma, sai suka wato fusge ɗana Salma, hatta khala'u yadahu, sai da suka zare hannunsa. Ka duba fa yadda ake jahiliya. Ka ko san a wannan lokacin mace tana kallo a kama ɗanta a fusge shi da ƙarfin bala'i a raba ta da shi. Ita nan ɓangaren ‘yan uwanta sun raba ta da mijinta ko, sannan shi kuma nan ‘yan uwan shi sun raba ta dawa da ɗan. To ita yanzu wanne za ta ji? Banu Asad suka tafi da wannan ɗan nawa. Wahabasuni, sai suka tsare ni, Banu Mugira indahu, Banu Mugira sai suka tsare ni a wajen su. Yanzu kaga ba ɗa, bawa, ba miji, duk gudun kada ta yi me, kada fa ta yi hijira fa. To haka aka dinga wa masu imani. To nan gurin mun karanta wani abu kaɗan na tarihin su Shehu Usman bin Fodi da dalilin da ya faru suka yi hijira a nan ƙasar. Ba ka kawai Shehu Usman rana ɗaya ba ya zo kawai ya fara abubuwan da aka yi hijira, a'a, sai da wasu matsaloli suka faru ya yi hijira, ya bar ƙasar nan, ya koma wasu yankuna ya zauna. Aka bi su a can, aka kai musu hari. To da sunan su kare kansu daga harin da aka kai musu, abubuwa suka zo suka zama abin da suka zama daga baya, wanda muna kallo yanzu gashi nan ana ƙoƙarin taghyirul haqa'iqi, abubuwan da suka faru na tarihi wayanda suke tabbatattu ana ƙoƙarin a juya su ƙiri-ƙiri. Kana ji kana kallo, kamar abin da ake cewa ne, kuna tafiya da mutum, an hango wani abu, kai ka ce akuya ce, shi ya ce tsuntsu ne, sai aka ce a ƙarasa. Ana zuwa gurin, duk da akuya ce an gani, sai ce to ya rantsi da Allah ko da bata tashi sama, to shi ya rantsi da Allah tsuntsu ne. To ya za ka yi da wannan? Kaga wannan shine kalbin zaɓe mai zuwa. Kuma na san yanzu wannan shekara an gama Ramadana, mai ci ya ci, mai faɗuwa ya faɗi ko. To Allah ya zaɓan mana abin da zai zama alheri ga ƙasar, ko da ba shi muke so ba, abin da kuma muke.